Kamata yi shi littafin na uqudin ba kamata a ce an bashi an ajiye shi ba, inda so ake a gane a koma masa. Da kuma an ce za a yi alfiyar, sai aka ce to in haka ne, ko da dan baiti biyu ne ita alfiyar a rinka mala, saboda in ana so dai a gane karatun yadda za ka jansa, kamar da kullum ma Nura yake caccaka ana jan, ana jan, to sai a rinka koda idan mai zaman samun ƙarin ko da ɗan minti 5 ne, shi ma ana sa wani alfiyar ana taɓa ta. In ya so uqudin ko nace abin da aka shawara kenan, uqudin zaka ce sai a koma masa saboda domin yana da abubuwan da ake so a sake tunawa. Ya sai ya zama guda uku kenan. To tunda an zo dai, an zo da an ce za a zo da alfiyar yau ko sai a dan yi mukaddimar sa. In ya so shi kuma gudun sai sati mai sai a dawo, sai a zo da shi, sai a koma masa yawa, a sake masa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
To, alfiyar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد.
وابن مالكي أحمد رب الله خير مالكي.
مصليا.
مصليا على النبي المصطفى وآله مستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصدنا بها مهوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتفصل البدل بواد منجز، وتقتدي لنا بغير سودي فائقة ألفية ابن مودي، وهو بسبك هائز التبليلة مستوجب الثنائي الجميلة، والله يقلي به بات وافرة لي ولو في درجات الآخرة. الكلام وما الله منه.
كلامنا لفظ.
مفيد كالسكين اسم وفعل ثم حرف للكلم، واحد كلمة والقول أو وكلمة بها كلام قد أو بالجر والتنوين والنداء وعن ومسند للتمييز حصل بتاع فعلت وأتت ويفعلي ونون عقب لأن فيل ينجلي فيل ملال kai mun je yawo da yago. Na ce mun je yawo wala ma Nura, yawo muka je.
قال محمد.
To ice Muhammadu ya faɗa, shi Muhammadu ɗin nan fa Ibn Abdullahi ne kuma Ibn Malik. Shi Maliku sunan kakansa ne. To amma saboda girmama manzon Allah, kada ce Muhammadu bin Abdullahi, wani ce annabi ne, sai kauce wannan ce Ibn Malik, ya dangana sunansa ga kakansa dan kada ce yayi su adabi ko eh.
أحمد ربي.
To menene muqulul qaulin? Shine ce Ahmadu, ina gode ubangiji na.
الله.
Shine in an ce adafin bayani ne ko kuma badali ne bayan badali, shine Allah.
خير مالك.
Fiye mamallaki, kaga jinasi ne, wancan malikin sunan mutum, wannan kuma sunan Allah.
To an fara ne, an fara.
A biyu zaka yi musalliyan.
Musalliyan.
Kuma ina mai salati.
على النبي.
A bisa annabi al-Mustafa, abin zaɓi.
وآله.
Da alayensa, ala Aliyu, ala Aqil, ala Jafar, ala Abbas.
وصحبه.
Da sahabbansa. Abin da ke sahabi bani ta bin nabi wa amana bi wa mata ala zalika, shine sahabi kenan. Mustaqbil sharafa ko Masu cika kullun sharafi su sahabban annabi sun duk ɗauka sun cika ta.
المستقبل.
To abin da sahabi ke so a rinka haddacewa shine kaida da za a rinka in ana so ya yake da suna nahawu ya zauna ya zama nahawu, in ba haddace ba ya zama nahawu. Nace ya zama nahawu. Ado haka yi wani ɗalibi ke cewa in ka iya nahawu, in baka iya ba nahawu, ka san hau hauka kenan ko? A Nura.
Alhamdulillah, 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 ‘yan uwa masu kallonmu daga nesa da na kusa, da masu sauraronmu na nesa da na kusa, yau muna 8 ga watan Rajab, hijira 1447, daidai da 28 ga watan 12 miladiya 2025, a zama na 198 a sauka ta biyu na Mukhtasarul Khalil, wanda aka ja baki daga Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula. Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara Muktasar kamar yadda muka ji. An yi karatu filla-filla aƙalla a cikin abubuwa guda uku: ahkamul ƙisas, hukunce-hukunce na ƙisasi.
Ahkamul qasama, abin da ya shafi sha'anin ƙasama. Abu na uku, ahkamul diyati, wanda an faɗi filla-filla ko me ya faru ga yadda za a yi. Malam duk ya yi bayani dalla-dalla akan wannan. Muna fatan Allah ya ba da ikon riƙewa. Kuma kamar yadda aka sani, 'yan uwa, rana ita yau aka yi sauka na littafin Uqudul Juman, littafi na balaga, wanda kullum muke faɗar matsayin balaga a wajen musulmi wanda yake da dangantaka da ilimi. Lallai yana son ya gane Ƙur'ani, yana son ya gane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, yana so ya ji zaƙin su da garɗin su, wajibinsa ne ya san balaga. To aka ce ranar ita an bayar da sanarwa cewa za a riƙa yin ainihin wato Alfiya ta Ɗan Malik, wanda ita kuma tana magana akan Arabiya, a baka ƙa'idoji yadda in ka ja a gane, in kai ne ka ja ɗin ka gane me kake faɗa, wanda ya saurare ka ya san me kake faɗa, in zai fassara ya san me zai fassara. Domin da an canja wasali daga sama ya koma ƙasa na sunan wani abu, to yanzu nan magana ta canja. Yanzu nan da an canja wasalin sama ya koma ƙasa, ko na sama ya hau sama, na ƙasa ya hau sama, ko an sa rufu'a, yanzu nan ka san magana ta canja. To idan baka san yadda wasu lan suke ba, to akwai danja. Shi yasa alhamdulillah, to kuma an yi doguwar muhawara cewa yanzu abin da ya kamata a yi yanzu karatu maimakon ɗin ajiye shi za a yi ba, a'a, za a juyo, sai dai a takaita karatun ya zama a ƙara da balaga. To alhamdulillahi, a zama na 197 an sauke littafin Uqudul Juman, an fahimci abin da aka fahimta. Wanda bai gane ba, to daidai gwargwado ya samu abin da ya samu. To kuma za ka samu shawarwari, to maimakon kuran na hawo zunzurutun, ita ma balagar a ƙara komawa. Wanda Allah ya sa da shi aka yi, to zai ƙara samun fa'ida. Wanda ko ba da shi aka yi ba, a baya ya riska, to yanzu an masa sadaka, an masa gata, an koma za a faro. Kaga idan mutum ya mai da hankali sai ya zama lafiya kalau, ya yi riba da yawa. To sannan ga kuma ainihin nahau da za a yi. To wannan abubuwa ne, gata ne ba ƙarami ba a wannan lokacin, saboda in baka da ala, abin da ake kira ala a harkar ilimin addinin musulunci, waɗannan kayan aikin, alaga ta malam, baka da nahau, baka da sarfu, baka da balaga, baka da mantiki, alaga ta malam, abubuwa da yawa kullum sai ka ta musu wani irin kwasa, za ka ta musu wata irin kwasa, har ka ce ma wai kai ba ka ga Alƙur'ani ba inda aka ce a so Annabi Muhammad, wai saboda baka ga a hibbu ba. Ga dole kaga wai bai san cewa a cikin ilimin balaga da ilimin usulul fiqh, alaga ta malam, akwai wasu abubuwa suna nan. Shi in Allah yana magana, yana magana da kowa da kowa, amma kan keɓanci masu hankali, an gane, yana wata irin magana da su ta musamman. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Labari ake baka, Allah gaba tawala. A ciki akwai umarni wali aulada da antima, labari aka bayar, Allah ta, amma a ciki kuma akwai umarni. To duk wannan in baka yi balaga, baka yi usulu ba, wala ba ka iya ganewa ba. Sai ka tafi gurin ka zama dan arifta, ka rifta kuma ka janyo wasu ma su rifta. Saboda ka yan uwa, mai yi ƙoƙari wannan gata da aka sa yanzu, ga muktasar ana yi, gashi za a koma Uqudul Juman, kuma gashi za a sa Alfiya ta Dan Malik. Wallahi mutum kowa ya yi ƙoƙari daidai gwargwado, Ainihin wato ya ɗora kare yadda yake da ita domin a fahimci ilimin addinin musulunci da yadda ya kamata. Sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Shehu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan kafi da aka yi, Allah ya baiwa wannan zawiya da wannan makaranta da irinsu, Allah ya ba su magada da yawa, da na jiki, na jini da kuma na ruhi. Allah ya ba da magada da yawa. Khalifa da yake wannan jagoranci mai kyau, Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana. Hajiya mahaifiyar shehi, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata lafiya. Allah ya ji kan magabatan gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala, mun gode da wannan ni'ima. A ci gaba da sauraron mu, yau an yi gabatarwa, kowa ya tabbatar ya samu ainihin waɗannan littattafai domin ainihin wato a ɗora kamar yadda aka yi alkawari. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu nutsuwa, ya ba mu kwanciyar hankali. A biyo mu a wasu darasa masu insha Allah. Fatiha da salatul fati. Fatiha ɗaya, qul huwallahu, salatul fati uku, hadiya ga shi, Allah ya kai ladan gare shi. Mara lafiya Allah ya ba su lafiya. Alam na shara kawa ɗaya ɗaya. Bai zafar ka tabbas saboda Halifa, Allah ƙara masa lafiya, ya ja kwana. Falaka da yasi, Allah ya tsare mu dukkan abin ƙi na fili da na ɓoye, wanda muka sani da wanda mu sani ba, na mutum da arjan. Falaka da nasu. Salatul fati, Allah biya mana dukkan bukatun. Fatiha gaba ɗaya dai. Alhamdulillah.